Alhaji Ibrahim Alhassan ya sanya hannu a matsayin shi na shugaban wannan ƙungiyar tana nuna cewar ganin shugaban ne mafi ala gare su domin ya ɗauki mataki kai tsaye a share musu wani hawaye nasu.
To Faruku, shi bokancin gida baya ci. Domin kaga boko-boko idan shugabannin wani yanki suka zo ganin shugaban ƙasa, ba wahala sai ya gansu. Kwanakin baya shugabannin Yarbawa sun zo, ya ba su dama sun gan shi, sun kawo ƙorafinsu game da abin da ke damunsu wanda bai kai girman abin da ke faruwa a yankin Gobir ba. Haka kuma shugabannin Ibo sun zo akan kama ɗansu da aka yi wanda ya yi rashin ya aikata laifuka daban-daban wanda gwamnatin Najeriya ke tsare da shi, ba su samu wani tarnaƙi wajen ganin shugaban ƙasa ba. Amma ba mamaki a hana waɗannan mutane na Gobir su je su ga shugaban ƙasa, domin maganganun da zai kai su wato ba za su yi ma waɗansu waɗanda suke zagaye ko 'yan lelen wannan gwamnatin daɗi ba. In ko an ba su dama, to zai sa shugaban ƙasa ya san gaskiyar abin da ake ciki. Abin da zai hana a ba su dama yana cikin ƙaryayyakin da ake gaya ma shugaban ƙasa game da wato abin da ke faruwa na tsaro. Idan da shugaban ƙasa zai saurari waɗannan mutane, to ba mamaki ma ya kori waɗansu muƙarrabai waɗanda suka shafi tsaro, masu ruwa da tsaki harkar tsaro, ya kore su aiki. Saboda Faruku, duk wani ɗan adam, komai rashin imaninsa, kai ko Turji wanda shine ke kuntata ma waɗannan jama'a, ya san cewa abin da yake aikatawa ba daidai ba ne, kuma ya san cewa babu ma gwamnati. Su waɗannan wannan yankin gaskiya ba su san akwai gwamnati ba. Babu dai abu na ci gaba guda wanda aka je aka yi wannan yanki tun da aka kafa wannan gwamnatin. Sa'annan kullum cikin kuntata musu ake, a kashe su, a yi ma matansu fyaɗe, a kwashe dukiyoyinsu, a kori sarakunansu, a naɗa waɗansu, a hana su zuwa makaranta, a hana su zuwa kasuwa, a hana su kowane irin al'amari, babu noma, kuma ga kunci, kuma in za su bar gari kuma a tare su a kashe, a ce sai dai su zauna haka nan, kuma a ɗora musu haraji. Kuma abubuwan nan da ake yi, wai akwai dandazon ma'aikatan tsaro da aka aje a wannan yanki, kuma wai wannan ɓangaren jiha ne inda hafsan hafsoshin sojojin Najeriya ya fito, inda ministan 'yan sandan Najeriya ya fito. Kaga a ce kuma cikin yanki na Northwest ne, Northwest kuma yankin mazaɓa shugaba Buhari ne. Duk a ce cikin wannan wurin ake aikata wannan abun, ba su da gata wadda za ta sa a zo a cece su, a taimake su. Saboda haka ya kamata ya zama wajibi su je su ga shugaba Buhari, su gaya mai gaskiya abin da ke faruwa, don ya san mutanen da ya ba amana tsaro ba gaskiya suke gaya masa ba.
Man Nasiru, al'umma na Gobir babu shakka suna cikin kunci, domin a yanzu halin da ake ciki a nan ne aka hana wato mutane fita daga yankin. 'Yan ta'adda, 'yan bindiga sun ba da umarni cewa kada kowa ya bar wannan yanki. Wato ana kuntata muku, ana kashe ku, ana hana ku noma, kuna cikin wahaloli, amma ba za ku fice ku je ku nemi wata mafaka a wani gurin ba. Shin wannan ba wani babban jafa'i ba ne wanda al'umman nan suke fuskanta, wanda aka tare mota da bus ɗauke da mutane ciki da mata da yara, aka kona ta, suna ciki suka ƙone suka mutu, kuma mutanen nan sun kai kusan 70, sun kai kusan 40?
To, kasan su Gobirawa suna da tsohon tarihin gwagwarmaya. A duba kaman shi Bawa Jangwarzo, wanda aka yi shi daga wannan ɓangare, kuma da irin gwagwarmayar da suka yi. To, amma yanzu abin da ya kamata a yi, kamar yadda Sha'ibu Mungadi yake faɗa, mun ga shugabanni iri-iri sun ja al'ummominsu sun je wurin shugaban ƙasa. Wani ma kan wani ɗan ta'adda ne wanda suke so su roƙi shugaban ƙasa ya sake shi. To wannan al'umma ce gaba ɗaya take cikin halin ƙaƙanikayi. Amma yau ina sarkin musulmi, ina sauran sarakuna na wannan jiha suke da ba za a yi ƙungiya kamar yadda sarakunan Ibo suka ƙungiya suka je suka samu shugaban ƙasa? Domin da yawa suna cewa anya shugaban ƙasa ya san me yake faruwa kuwa? Hanya ɗaya da shugaban ƙasa zai sani, babu yadda za a ce shugaba ko.